الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 27 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 16 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Kamar yadda aka saba, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunna wal Jama'a na garin Tsagero a ƙaramar hukumar Rimi, jihar Katsina, tarayyar Najeriya, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. To a jiya, idan ba a manta ba, mun fara karatu a cikin Suratul Fajr. A mun tsaya ƙarshen aya ta 14. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 15 a cikin wannan sura mai albarka. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Na'am. Allah ta'ala ce fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu, idan ubangijinsa ya yi masa jarabawa, fa akramahu, ya karrama shi, bil mali, da dukiya, wa ghairihi, da sauran abubuwa da ɗaukaka a gidan duniya, wa na'amahu, ya masa ni'imomi daban-daban, fa yaqulu, sai ka ji wannan mutum yana cewa rabbi akramani, lalle Ubangiji na ya fifita ni, ya karrama ni, ya ɗaga ni akan sauran mutane. A wannan waɗansu ɗabi'u ne na ɗan adam wanda galibi akan same su tattare da mutum, sai wanda Allah ya tsare. Ɗabi'ar shi ne duk lokacin da ya samu buɗi, ya samu dukiya ko ya samu wani matsayi, sai ga cewa wannan matsayin ko wannan dukiyar da aka bashi kamar wani karamci ne daga wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Don ko ba karamci ne ba, jarabawa ce. In ya riƙe dukiyar nan yadda ya kamata, ya ci jarabawa. In bai yi ba, ya faɗi, azaba za ta zama mashi gobe kiyama. Kenan ashe a tara mutum dukiya da sauran ni'imomi na duniya ba su ke nuna cewa Allah ya karrama mutum ba. A sai idan an ga yana bin Allah da wannan dukiyar. Shi yasa a nan Allah ya fito da wannan ɗabi'a, ya ce fa ammal insanu, amma kaga mutum, idan mabtalahu, idan Allah ya jarabta shi, fa akramahu, ya girmama shi, bil mali, da dukiya, wa gairihi, ko wani abu ne daga cikin ni'imomin duniya, wa na'amahu, ya masa ni'ima, fa yaqulu, sai ka ji mutum yana cewa rabbi akramani, Ubangiji na ya karrama ni. To wannan in ya samu kenan. Idan kuma bai samu ba, wa amma idza mabtalahu rabbuhu, idan kuma ubangijinsa ya yi masa jarabawa, faqadara alaihi rizqahu, ya kuntata arzikinsa, fa yaqulu rabbi ahana, sai ce Ubangiji na ya wulaƙanta. To kaga wannan in ya samu ya bigi gaba ya ce Allah yana son shi, Allah ya karrama shi. In bai samu ba, ya bigi gaba ya ce Allah ba ya son shi, Allah ya wulaƙanta shi, ya sanya bai ba shi. To wannan ɗabi'a ta ɗan adam ce. Kullum ɗan adam idan ya samu To za a ga yana jingina wannan ni'imar ga ƙwarewarsa ko wani fifiko nashi ko wani dalili makamancin haka. Sai ga kamar Allah ya zaɓe shi ne aka ba shi wannan dukiya, an karrama shi. Duk mai kuɗi galibi yakan ji cewa shi yana da matsayi a wurin Allah, shi yasa Allah ya zaɓe shi ya ba shi dukiya. Galibi wanda bai da shi yana ji a cikin zuciyarsa kamar Allah bai san shi ne, shi yasa bai ba shi ba, aka bar shi cikin talauci da kunci. Duka waɗannan tunanin guda biyu kuskure ne, babu kyau. Shi yasa Allah ta'ala sai ya maida musu martani cewa waɗanda aka saka cikin kunci da wanda suke da dukiyar ba fa ƙoƙarinsu ba ne ba ya sanya suka samu dukiyar. A'a, laifinsu ne ma yake jawo a tauye mutum dukiya. Shi yasa Allah ce kalla bal.
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Allah ya ce ba haka ba ne ba, ba wai Allah ya wulaƙanta ku ba ne ba, ba wai Allah bai son ku ba ne ba. A'a, ku ne kuke da waɗansu ɗabi'u wanda Allah ya fushi da ku sai ya ƙuntata muku. La tukrimuna al-yatim. Ɗabi'a ta farko shine ba kwa girmama maraya, ba ku girmama maraya. To sai Allah ta'ala ya bar ku ba dukiya. Na wala tahabbuna.
ولا تحاضون على طعام المسكين.
Wala tahabbuna ala ta'amil miskin. Ko ba ku faɗaitarwa a ciyar da miskini, ba ku faɗaitarwa a ciyar da miskini. Sai Allah ya ƙyale ku. Wa ta'kuluna turatha.
وتأكلون التراث أكلا لما.
Allah ya ce wa ta'kuluna turatha, sannan kuma kuna cinye dukiyar gado wadda aka mutu aka bar muku amana, kuna cinye ta akalan lamma, cinyewa mai yawa. Idan an bar musu a dukiya ta gado su kula ma maraya ko mata da ita, sai kuma su cinye. To sai Allah ta'ala ya bar cikin halin da suke ciki. Wa tuhibbuna.
وتحبون المال حبا جما.
Allah ya ce sannan kuma gashi kuna son dukiya so mai girma, kuna bala'in son dukiya so mai girma. To waɗannan abubuwan da kuke yi shi ya sanya Allah ta'ala ya kuntata muku, ya bar ku ba arziki ba wadata. Domin ƙila ko da an ba ku ɗin ba za ku yi taimako ba, to sai aka bar ku haka nan, amma ba wai don Allah yana nufin ya wulaƙanta ku ba ne. Wannan ya nuna mana kenan cewa ita dukiya jarabawa ce, a rashin dukiya ma jarabawa ce. Allah yana jarabtar bayinsa da dukiya, yana jarabtar su da rashi. Ana jarabta bawa da kwai, sannan kuma ana jarabta shi da babu. Idan akwai, to yadda zai ci wannan jarabawar shine ya juya wannan dukiya yadda Allah yake so. Idan babu kuma ya yi haƙuri ya mai da al'amuransa ga Allah, to ya ci jarabawa ke. Allah ya shirya da mu. To bayan nan sai Allah ta'ala zai koma da mu filin kiyama don ya tabbatar da cewa kiyama gaskiya ce, kuma ga abin da zai faru a ranar kiyama. Allah ya ce kalla.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Allah ya ce kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka. Idan aka girgiza ƙasa girgiza mai tsanani, shine lokacin da za ta girgiza. Ga can iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Ranar ƙasa za ta yi wata irin girgiza. Idan ta yi wannan girgizar, duk abin da ke cikinta sai ta fito da shi waje, da mutane wanda suka mutu aka binne, da dukiyoyin da suke ƙarƙashin ƙasa, duk sai a fito da su waje. To kiyama ta tsaya kenan. Shi ne Allah ce kalla idza dukatil ardu dakkan dakka. Waja'a rabbuka.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Allah ya ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Sannan kuma ubangijinka zai zo zuwa wanda ya dace da shi. Wal malaku, tare da mala'iku, saffan saffa, mala'ikun sun yi sahu sahu. Haka Ubangiji ta'ala zai taho don yin hisabi, mala'iku sun biyo shi a baya. To wannan zuwan Allah kaɗai sai yadda zuwan zai kasance. Amma kai abin da ake so musulmi ka yi imani da shi, ka yadda Allah zai zo.
Amma ta ya zai zo, ya kaifiyar zuwan take, to kuma wannan babu wanda ya sani, domin Allah bai bayyana ba. Don haka Allah ta'ala zai zo ranar alkiyama tare da mala'iku saffan saffa, sun yi mashi sahu sahu sahu. Wannan zuwan da zai yi ya biyo bayan roƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi, domin idan aka tayar da mutane daga kaburburansu, aka je wurin da za a yi hisabi aka tsaya, to nan za a tsaya ba wanda ya san abin da za a yi. Ga rana kusa da kawunan mutane. To sai mutane su fara tunanin cewa to wannan tsayuwa da muke yi haka ta yi yawa, me zai hana ba za a ce a roƙo Allah ta'ala ya zo a hisabi ba? To sai mutane su shawara, sai a fara bin annabawa ɗaya bayan ɗaya. Sai a ce a faro da annabi Adam. Annabi Adam a je a ce masa ka roƙi Allah ya zo ya hisabi, mutane sun daɗe tsaye. Sai annabi Adam ce wallahi ni ma yau ta kaina nake, ban da courage na in je in tambayi Allah wannan, saboda kun san abin da ya faru a duniya na an ce kar in ci ga sunanta itaciya na ci. Da haka sai ce ku je ku zaɓi wani ya muku wannan aiki. Kaga annabi Adam ya kasa kenan. Sai a to wajen annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, a yi masa bayani, Nuhu ka ga halin da mutane suke ciki, ka roƙa mana Allah, kai ne annabin farko, Allah ya zo a hisabi. Annabi Nuhu ce a'a, kun manta a duniya na yi addu'a, addu'a nan sai ta halakar da kowa wanda musulmai wanda suka yi imani, to ina jin nauyi yanzu in tafi in ce a zo a hisabi. A to wajen annabi Ibrahim, a zo wajen annabi Musa, a zo wajen annabi Isa, duk suna ba da uzuri. To annabi Isa ƙarshe shi ne ce ku tai wurin annabi Muhammad. To sai a kai wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An zo aka yi masa bayani, sai ce to ba komai, sai ya tafi. Idan ya je sai ya samu Ubangiji, sai ya faɗi ya sujjada. Sai Allah ya ce mishi ɗaga tashi, ai sujjada ta ƙare kuma. A duniya ne aka yi sujjada, nan ba su ɗan ibada an gama. Mene ne ya kawo ka faɗa in biya maka buƙatar ka? Sai ce ya Ubangiji, mutane sun gaji da tsayuwa, suna son a zo a yi musu hisabi. To shi ne sai Allah ya ce, shi ne Allah ke cewa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Sai Ubangiji ya taho tare da mala'iku sun yi sahu sahu a bayansa. Sai a taho wurin da za a yi hisabi. To bayan Allah ya taho da mala'iku sai kuma waji a yau izin.
وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Allah ya ce waji a yau izin bi jahannama. A wannan ranar kuma za a zo da wutar jahannama. Za a zo da wutar jahannama. Haka Allah ta'ala ce waji a yau izin bi jahannama. Za a zo da wutar jahannama. Ya zo a hadisin Imam Muslim da Imam Tirmidhi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Yake cewa yu'ta bi jahannama yawma izin laha 70,000 zimamin, ma kulli zimamin 70,000 malakun yajrunaha. Manzo Allah ya ce ranar nan za a zo da wutar jahannama tana da ragama guda 70,000, ma'ana wurin da za a kama, wurin da za a kama ta, to guda 70,000 ke akwai. Sannan ya ce kowace ragama cikin 70,000 ɗin nan kuma a wurinta akwai mala'ika 70,000. Haka za su ɗauko wannan wutar su taho da ita. To kaga in ka haɗa za ka samu mala'ika miliyan 49 su za su taho da wuta. To kaga wannan mala'ika miliyan 49, wani irin girma wannan wuta ce gare ta? Kuma ɗan adam ne za a saka ciki a masa azaba. To ya kamata mu kiyaye wannan wutar. Duk abin da zai kai ka kusa da ita ka nisance shi. Bala'in da ke cikinta ya kai bala'i. Bala'i ne wanda ɗan adam bai iya ɗaukar shi.
Ka yi bakin ƙoƙarinka ka kare kanka daga wannan wutar, ka kare iyalanka. Shi ne umarnin da Allah ta'ala ya bayar. Da haka Allah ya ce yawma izin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. A wannan ranar mutum zai dinga tunani. Wasu malamai suka ce mutum nan ana nufin kafiri. Zai dinga tunanin abubuwan da bai yi ba a nan duniya wanda da ya kamata a ce ya yi su. Kaga ban yi imani ba, wallahi na sani na imani. Ya tadhakkaru al-insan, zai dinga tuno abubuwa wanda ya kamata a ce ya yi, amma sai bai yi ba a nan duniya. Allah ya ce wa anna lahu dhikra, wannan tunani da zai yi ba abin da zai amfana mashi. Saboda ni ai an riga an ce filin kiyama. Da haka ko ya tuna cewa bai yi kaza ba a banza, tunda ko ya tuna yanzu babu damar da zai je kuma yi. Wannan fa mutum ne zai shiga yanayi na da na sani da damuwa. Me yasa ban yi kaza ba? Me yasa ban yi kaza a duniya? Me yasa ban yi kaza? Ga dama Allah ya baka a nan duniya, amma sai mutum ya ƙetare wannan damar. To ranar alkiyama zai ci ɗin yatsa yana da na sani, me yasa ban yi kaza ɗin nan ba? Me yasa ban yi kaza ba? Allah shi ne. Allah ya ce
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Ya ƙulu, zai ce ya laitani, ya kai cona, ƙaddamtu li hayati, ina ma da a ce na gabatar da ayyuka na alkhairi a duniya, in yi imani, li hayati, saboda in samu rayuwa mai kyau a nan lahira. Ina ma da a ce a duniya na yi ayyuka na alkhairi saboda in samu ingantacciyar rayuwa a nan lahira, shi ne li hayati. Kaga da na sani yake. Da haka duk wanda ya samu dama na ya aikata wani aiki na alkhairi sai bai aikata ba, to gobe kiyama sai ya yi nadama, me yasa bai aikata wannan aikin? Haka idan Allah ya baka dama, ka yi amfani da ita. Kar sai damar ta kuɓuce maka kuma ka zo kana ka ga bai kaza ba, ka ga bai kaza ba. Ka yi amfani da damar da Allah ya baka kafin wannan damar ta kuɓuce maka, don wata rana za ta kuɓuce. Idan kai matashi ne, ka yi amfani da wannan lokaci na samartaka, lokacin kana da ƙarfinka, ƙwaƙwalwarka na ja, to tashi kai ilimi, tashi kai ibada kafin lokaci ya zo wanda ba wannan ƙarfi. Idan kai mai dukiya ne, yi alheri da dukiyarka kamun dukiyar ta ƙare, damar ta kuɓuce maka. Idan Allah ya baka rai, to yi amfani da wannan ran naka ka aikata ayyukan alkhairi kamun damar nan ta kuɓuce, don da ka mutu dama ta ƙare. To wannan shine abin da ake so ɗan adam ya yi a nan duniya. Na'am, Allah ya ce fa yawma izin.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد.
Wala yuthiqu.
ولا يوثق وثاقه أحد.
Allah ya ce fa yawma izin la yu'adhibu azabahu ahad. A wannan rana ta alkiyama la yu'adhibu azabahu, babu wani wanda zai iya yin azaba irin ta Allah. Ba wani mai yin azaba a wannan ranar sai Allah. Da haka duk wanda aka yi ma azaba, to Allah ne ya sa ya mishi. A wannan ranar ba wani wanda ke da ikon ya ce a yi ma wani azaba sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yuthiqu wathaqahu ahad. Haka a wannan ranar Allah kaɗai ke da ikon ya ce a ɗaure, a sa sarƙa ta wuta a ɗaure mutum. A wannan ranar ba wani mai ikon ya ce a ɗaure in ba Allah mai girma da ɗaukaka. Sa a ɗaure waɗansu a ce da su wuta, waɗansu kuma ya saka su wutar a yi masa azaba. Duk Allah ta'ala shi kaɗai ke da wannan. To wannan kafiri kenan za a yi wa wannan, wanda bai imani da Allah ba a nan duniya. To mumini fa mai imani, Allah ya ce ya ayyuhan
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Allah ya ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke wannan ran amintacciya wadda take cikin natsuwa, ai al'aminatu amintacciya, wa hiya al-mu'mina, ita ce ran mu'mini. A wannan ranar za a ce irji ila rabbiki, koma zuwa ga ubangijinki, radiyatan, kina mai yarda da sakamakon da aka baki, mardiyatan, kina yardajjiya a wurin Allah. Ke kin yarda da sakamakon da aka baki, sannan kuma Allah ya yarda da ki. Haka za a ce ran mumini mai imani. To wannan waɗansu malamai suka ce wajen ɗaukar rai, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, a wajen fitar da rai, a wajen fitar rai. Idan mumini ya zo zai mutu, to mala'ikan mutuwa zai zo zai ɗauki rayuwarsa. Tare da shi akwai mala'ikun rahama wanda su za su taya shi fitar da ran nashi. To idan suka zo za su zauna a gaban shi, shi mamaci. Idan suka zauna a gaban shi, to a nan ne za su faɗi mishi wannan magana. Sai ce mashi akhriji ayyatuha an-nafs tayyiba kana fil jasad tayyib. Shi ne za su ya ayyatuha an-nafs mutma'inna irji'i, ma'ana koma ga ubangijinki lokacin da mutum zai mutu kenan. Radiyatan, in kin je za ki yarda da abin da za a baki na sakamako. Mardiyatun, sannan Allah zai yarda da ki. Me sakamakon? Fadkhuli fi ibadi, sai ki shiga cikin bayina salihai. Wadkhuli jannati, shiga aljanna. Shikenan sai a shigar da shi aljanna. Allah ya sa mu a cikin su. To kaga wannan ya nuna mana wanda ya imani da Allah a nan duniya, to ga irin sakamakon da zai samu a gobe kiyama. Tun wajen fitar ran shi za a tausaya mashi, mala'ikun da suka za su fitar da ran shi da sauƙi ba tare da sun musguna mai ba ko sun azabtar da shi. A wani wuri ma an nuna cewa idan suka zo sai su ce to kai ne mutuwa za ka, amma idan ka mutu ka ga sakamakon ka na aljanna. Sai su nuna mashi gidan shi na aljanna. To ne ya ga wannan gida nashi na aljanna, zai ji cewa su yi sauri ma su ɗauki ran nashi, sai ga suna ɓata mai lokaci. Shi yasa duk mai imani galibi in ya zo mutuwa za a ga ya yi mutuwa ta sauƙi, ba alamun wahala na fitar rai. Wani za a ga ya yi bayan gida ko ya yi fitsari a lokacin da ran shi ke ƙoƙarin fita. Duk ya yi harbe-harbe, ya kikketa kayan shi. Idan mumini ne haka za ka ga ran shi ya fita cikin ruwan sanyi. Wani ma ba a gane ya mutu sai an duba, sai ai ya rasu, saboda bai wata alama ta fitar rai ba. To ya ayyatuhan nafsu mutma'inna kenan. Allah ta'ala ya sanya mu cikin su. Idan ajalin mu ya zo, Allah ta'ala ka ba mu mutuwa irin wannan. To da surar da ke gaban mu ita ce suratul Balad. To amma ina ganin nan za mu tsaya, idan Allah ya kai mu gobe din, tunda gobe za mu rufe insha Allah. To ina son mu tsaya cikin suratul Balad, Allah ya yarda, yadda shekara mai zuwa in muna raye sai ya zama mun tashi ƙarshen suratul Balad insha Allah ta'ala. Da haka gobe za mu karanta ita wannan sura suratul Balad, sai kuma mu tsaya a ƙarshen ta insha Allah ta'ala. Sai ya zama to in mun dawo shekara mai zuwa za mu tashi suratul Shams. Abinda muka faɗa na daidai muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ladan baki ɗaya. Inda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah ta'ala ya mana kuma ya fi mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon binta.
Wani abokin mara ya ce wanda aka
Eh, na'am.
To akwai wani ɗan uwa, abokin Malam Yusuf, wanda aka yi kidnapping ɗin shi. Mu sanya cikin addu'a, Allah ya kuɓutar da shi. Allah ya amintar da shi da amintarwarka. Waɗannan miyagun mutane da suka yi wannan ta'addanci, Allah ka fallasa su, ka tona musu asiri. Duk mai hannu a cikin kama shi,